Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Yan uwa masu sauraro game da kallon mu, yau ma muna ɗauke da littafi fassarar Daliya ta Ibn Nasir a karatu na uku. Mun tsaya a karatu na biyu, mun tsaya a baiti na ɗaya, wato baiti na farko cikin littafin Arrijbi mun arjil hidabil warradi bainal lisabi wa bainal zatil amadi. Yau za mu tashi baiti na biyu. Wa ajiz min aljiz'i alladhi bi hadidihi ajdathu asda'il ashir al-hummadi. Wa ajiz, ka ƙetare, daga al'ijaza, ƙetarewa, ajaza yujizu ijazatan, ya ƙetare. Wa ajiz, ka ƙetare, min aljaz'i, daga makwanaita. Wannan jaz'u wato ma'anarsu ɗaya da mun arij wanda ya gabata, shine inda kwari da ruwa yake gudana a cikin shi yayi kwana dama ko hauni, to shine, to ma'anarsu ɗaya. Wa ajiz, ka ƙetare, min aljaz'i, daga makwanaita na kwari, allazi, wanda, bi hadidihi, a hadid ɗinsa ne. Shi hadid shine idan ga dutse sai aka yi arashi a gefen dutsen akwai kwari, to wannan kwarin da ke gefen dutsen shi ake cewa hadid. To shine ya ce wa ajiz, ka ƙetare, min aljaz'i, daga makwanaitan kwari, allazi, wanda, bi hadidihi, a cikin kwarin wannan duwatsa ne, a jidasu, akwai kaburbura, jam'in jadusu, wato shine kabari, ajdath kaburbura. To na kaburbura na asda'i, gangunan jiki, gangunan jiki. Asada wato gangan jiki kenan, mushe. Suna ne da ba shi ake gayawa ba, amma da yayi istimalin sai yawa har ya zama ana cewa da shi haka, tare da yana da ma'anoni da yawa, kamar amo, shi ma yana nufin, shi ma ana ce masa asada da sauransu dai. To shi kuma shine sadatu asda kenan. Wa ajiz min aljaz'i alladhi bi hadidihi, wanda a gefen wannan kwari ne ko to akwai asda'u, ajdasu kaburburan, asda'i gawawwakin, al'ashiri jama'a ko dangi, alhummadi matattu, jam'in hamidu wanda ya mutu. Zaka ce hamadatin naru, wuta ta mutu, ko hamadatul aswatu, muryoyi sun shiru. To hamada ya mutu dai kenan, saboda haka alhummadi matattu. Sai baiti na uku, warba'a, ka dakata. Ana cewa wato irba alaik, saurara, ko irba ala nafsik, saurara. Mutum ya zo zai maka magana, zaka ce, sai ka ce irba alaik, kaga da Allah saurara, saurare ni, kamar za ka yi magana da shi. To warba, ka dakata, alar rabi, akan gidan nan, almuhili. Kalmar almuhili tana da ma'anoni da yawa. Kalmar almuhili tana nufin macen da ta a haihuwarta ta fari ta haifi mace, a haihuwa ta biyu kuma sai ta haifi namiji, ko a haihuwa ta fari ta haifi namiji, a haihuwa ta biyu ta haifi mace. Tana nufin almuhil, ita wannan mata sunanta kenan. Hakanan namijin da baya haihuwa amma rashin namijin da matarsa ba ta haihuwa amma rashin haihuwar ya zamo daga matsalarsa ne, shine mara haihuwar, ba matar ce mara haihuwar ba, to shi wannan namijin ana ce masa almuhil. To sai kuma almuhil, duk abin da shekaru da yawa suka lalata shi, yau da gobe ta lalata abun, ana ce masa almuhil. Kamar yadda masana yau da gobe suke faɗa, ko Malam Ibn Duraydin yana faɗa a cikin makasurarsa, yana ce wadda ita ma insha Allah muna tafi, yana cewa innal jadidaini idza mastawlaya ala jadidin adna yahu lil bila. Yau da gobe duk sanda suka mamaye wani abu sabo, sai sun mai da shi tsoho. Da an haife ka kana jariri, amma me, ana nan ana nan sai ga kai furfura, ka tsufa, sai gashi an yi shekaru da yawa. Kaga yau da gobe ta mai da mutum haka. To duk abin da mai yau da gobe ta canza masa kala saboda tsabar daɗewarsa, to ana ce masa almuhil. To warba, ka dakata, ala rabi'i, akan wannan gida, almuhili, wanda ya daɗe, hunai hatan ko hunai atan ko hunayyatan. Asalin abun hunaiha ne. Hanatu yana nufin wani yanki na lokaci, ko hinu yana nufin wani yanki na lokaci. To ya halatta a ibdalin ha'i ta koma ya'i, sai a ce hunayya. To kuma inda ake cewa hunayya, akwai kira da ya halatta a karanta da me, hunayya. Akwai kabilar da suke karantawa haka da Larabci, hunayya ce hunayya, kamar nabiyin a ce nabiyin, kamar anbiya'u a ce anbiya'u, ya halatta.
To saboda haka shine warba ala rabi'il muhili hunayatan, dan wani lokaci dan kaɗan. Domin innar rabi'a, innar rubu'a, lalle gidaje, jam'in rabu ɗin da ya gabata kenan, shine rubu' gidaje. Lalle gidaje rabi'u su ne damina na kalbil akmadi, zuciya ta mutumin da yake cikin baƙin ciki. To wannan shine abin da wannan baitoci guda biyu suke nufi. Na haka a biyo mu a karatu na gaba insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.